Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da zuwa. Sunana Maryam kuma ni nurse ce. Yau za mu tattauna ne kan rashin yin haila ga 'yan mata. To idan ke ko kuma wata wacce kika sani bata samu al'adanta ba ko kuma al'adan ya daina zuwa kwata-kwata, ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe saboda za ku samu muhimman amsoshi game da abin da zai iya yiwuwa dalilin faruwa haka. Sai ku ƙoƙari ku kalla har ƙarshe, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel na, sa'annan kuma ku yi sharing ga sauran mata su ma su gani su amfana. To kafin mu ci gaba da bayanin mu, da farko ya kamata mu san me ake nufi da rashin yin haila. Idan aka ce wannan mata ba ta yin haila, me hakan yake nufi? Da Turanci ana kiran shi da amenorrhea. So kafin a iya cewa wannan ba ta yin haila, ga abubuwan da ya kamata a duba. Na farko, ya kasance wannan macen ta kai shekara 15 zuwa shekara 16 kuma bata taɓa ganin al'ada ba. Za a iya cewa ba ta yin haila. Ko kuma idan aka samu yarinya ta fara al'ada, sai al'ada ya zo ya ɗauke na tsayin wata 3 ko fiye da haka ba tare da ya sake dawowa ba. Wannan ma za a iya cewa ba ta yin al'ada. So yanzu za mu lissafa da meye da meye ne zai iya faruwa da zai iya sa mace ta ƙi yin al'ada da kuma matakan da ya kamata a ɗauka idan hakan ya faru. To abu na farko da zai iya sa mace ta ƙi ganin al'adanta ko kuma kwata-kwata ta ƙi fara yin al'ada shine tsananin rama ko tsananin ƙara ƙiba cikin lokaci ƙanƙani. Abin da haka yake nufi shine ana zaune ƙalau, cikin lokaci ƙanƙani ko satuttuka ko watanni ƙalilan mace ta rame lokaci ɗaya ko kuma ta ƙara ƙiba lokaci ɗaya, kamar a cikin satuka kaɗan ko kuma watanni kaɗan ta rame gaba ɗaya ta dawo siririya when ba haka take da ba, ko kuma cikin lokaci ƙanƙani ɗaya mace ta yi ƙiba when da ba haka take ba. So faruwar irin wannan, ko a rame cikin lokaci ƙanƙani ko a ƙara ƙiba cikin lokaci ƙanƙani, zai iya zama dalilin da zai sa al'adar mace ta ɗauke. Dalili na biyu da zai iya sa al'adar mace ta ɗauke ko ta ƙi zuwa kwata-kwata shine rashin cin abinci mai gina jiki. Idan aka samu yarinya ba ta cin abinci mai kyau, ba ta cin abinci mai gina jiki, kun ga kenan jikinta ba zai samu abin da yake buƙata ba. So dalilin haka al'adanta zai iya ƙin zuwa ko kuma in ma ya fara zuwa ya zo ya ɗauke kwata-kwata. So abu na uku da zai iya sa al'ada ta ƙi zuwa ko kuma ta ɗauke bayan ta fara zuwa shine tsananin damuwa. Idan aka samu mace tana cikin tsananin damuwa, abin da muke kira da stress da Turanci, hakan zai iya sa al'adanta ya ƙi zuwa lokacin da ta kai matakin al'adanta ya zo, lokacin da ta kai matakin balaga kenan, ko kuma al'adan ya fara zuwa, saboda tsananin damuwa al'adan ya zo ya ɗauke ya bar zuwa. An hakan zai samo asali daga abubuwan da ke faruwa a gidansu ko a makaranta, ko tsananin tsoron wani abu a gida ko a makaranta, ko tsoron karatu da dai sauransu. So ko ma mene dalilin shiga damuwa, ita damuwan karan kanta za ta iya sa al'adan mace ya zo ya ɗauke ko kuma ya ƙi zuwa. So abu na huɗu da zai sa al'adar mace ta ƙi zuwa kwata-kwata ko kuma ta ɗauke bayan ta fara zuwa shine yawan wasanni masu tsanani. Idan aka samu tana wasar gudu ko wasar tsalle-tsalle ko da yaushe, abin da ake kira da athletes a Turanci, yawan wasanni masu tsanani masu buƙatar kuzari. Idan da akwai wanda ya san hanya mafi kyau da zan yi bayanin athletes da Hausa, ya gaya mana a comment section saboda in koya dan gaba. So shine dai athlete, idan aka samu mace ta zama athlete, tana yawan wasanni, tana yawan, misali inda muke gani a television suna wasan gudu, wasan tsalle-tsalle, yinan yinan ko da yaushe, matan nan sai ku ga sun jikin su yayi tauri, sun yi developing jikin su, sun zama kamar maza. Irin su suma al'adan su, saboda wannan tsalle-tsallen da suke, waɗannan abubuwan da suke, zai iya sa al'adan su ya ƙi zuwa in lokacin zuwan shi yayi, ko kuma al'adan kwata-kwata ya ɗauke ya daina zuwa. So abu na gaba da zai sa al'adar mace ta ƙi zuwa ko kuma ta ɗauke shine matsalar hormones. Akwai abubuwan da ake kira hormones, wasu sinadarai ne a cikin jikin ɗan adam waɗanda Allah ya ƙera domin su dinga kai saƙonni zuwa sassan jiki daban-daban. Kowane hormone akwai aikin da yake. So akwai hormones ɗin da su aikin su shine su tsara yanda mace za ta yi al'ada. Abin da ake nufi shine su suke tsara yanda aka yi duk wata mace za ta zo ta ga al'adanta, duk wata mace za ta zo ta ga al'adanta. Akwai lokacin da suke yin yawa, akwai lokacin da suke saukowa, kuma ba hormones ɗaya ba ne, daban-daban ne. Akwai lokacin da wannan zai hau, wannan zai ƙasa, wannan zai haka dai haka dai. Ta wannan hawa da saukan ne suka tsarawa su sa mace duk wata za ta yi al'ada. So idan aka samu hormones ɗin nan sun rikice, kun ga kenan masu tsara al'adan ya zo yanda ya kamata sun rikice, ba su iya tsara al'adan yanda ya kamata. Hakan ma zai iya sa mace ta daina ganin al'ada. So idan aka samu irin matsalar hormones ɗin nan, abin da ke faruwa shine wani lokaci in ma macen bata kai ta fara al'ada ba, lokacin da yayi al'adan ta zo, lokacin ta kai balaga kenan, al'adan ba zai zo ba. Ko kuma ta fara al'ada sai ya zo ya rikice ko da yaushe, al'adan gashi nan ya zo watan nan, next month ba zai zo ba, ko ya rikice. Tunda kun ga dama na gaya muku hormones aikin su su tsara wannan cycle ɗin, su tsara yanda mace ke yin al'ada ko wani wata. To sun rikice, kun ga ba za su iya tsara shi ya zo yayi yanda ya kamata ba.
So matsalar hormones, misali kamar su polycystic ovarian syndrome, wani ciwo ne da a taƙaice ake ce ma PCOS, wanda yana ɗaya daga cikin rikicewar hormones ɗin da yake kan gaba wurin rikita ma mata al'ada. And da yawa mata ba su ma san suna fama da shi ba. And shi wannan ciwo ana iya gano shi ne aka je asibiti aka yi gwaje-gwaje aka tabbatar. Na gaya muku idan muka gama zan gaya muku abubuwan da ya kamata a ce mata su yi idan suna fama da irin wannan matsalan domin su kawo ƙarshen matsalan. So ga abu na shida da zai iya sa al'ada ta ƙi zuwa ko kuma ta fara zuwa ta ɗauke. A wannan ba komai ba ne face magunguna. Eh, magungunan nan dai da aka sha, akwai wasu ire-iren magungunan da za su iya sa al'adar mace ta ƙi zuwa ko kuma al'adar ta fara zuwa ta ɗauke. Ɗaya daga cikinsu sun haɗa da maganukan tsarin iyali. Pills ɗin ga da mata ke sha za su iya sa hakan. Sa'annan akwai wasu maganukan warke matsalolin ƙwaƙwalwa da su ma idan mutum yana amfani da su za su iya sa al'adan shi ya ɗauke ko kuma ya daina zuwa. So abu na bakwai da zai sa al'adar mace ta ƙi zuwa ko kuma bayan ta fara zuwa ta ɗauke shine wasu ire-iren cututtukan da za su iya kama mutum. Misali, cututtukan da suka shafi mahaifa ko kuma ovaries. Idan aka ce ovaries, shine gidan ƙwai, inda ƙwayaƙwan mace suke ajiye, inda kowane wata ƙwai ɗaya yake fitowa. So shi ake kira da ovaries. So idan aka samu mahaifar mace ko kuma ovaries ɗinta suna da matsala, zai iya sa ba za ta yi al'ada ba. Sa'annan kuma idan aka samu a hanyar mahaifar mace zuwa wajen jikinta an samu wani abu da ya toshe wani gaɓa, shi ma ba zai bari mace ta yi al'ada ba. A irin wannan yanayin ana yin al'ada, amma al'ada yana nan ciki, ba zai samu ya fito ba saboda hanyar da zai bi ya fito a toshe yake. Da yawa ana samun irin wannan. Ana ka samu irin wannan, za ku ga za a je da yarinya asibiti, sai a buɗe hanyar nan da yake toshe, sai al'adan ya samu ya dinga fita. So idan aka samu mace tana fama da wasu cututtuka a jikinta, shi ma zai iya sa al'adan ta ya ƙi zuwa ko kuma al'adan ta ya fara daina zuwa. Yanzu misali wanda na gaya muku, in aka samu toshewa a hanyar fitar jinin, kun ga irin haka kwata-kwata ba za ta yi al'ada ba tun farko, saboda tun asalin asali haka jikin yake, ba hanyar da jinin zai fito, sai a zo ana ta faɗin ba ta al'ada ba. Nan ko tana al'ada amma yana can ciki. So abu na takwas da zai hana mace yin al'ada shine ciki. Idan aka sa mace tana da ciki, ba za ta yi al'ada ba. So ba matan aure kaɗai ba, 'yan mata ma za su iya samun irin wannan. So ciki zai iya sa rashin al'ada, amma abin da yake da muhimmanci mu sani shine, in kuka lura a abubuwan da na jera, ciki shine na ƙarshe, saboda ba shi kaɗai ne zai iya sa mace ta ƙi yin al'ada ba. So yana da matuƙar muhimmanci kafin a yanke hukunci a ce ai ciki ne da ita shi sa ba ta yi al'ada ba, a je a bincika a gani, musamman idan ba matar aure ba ce, a je a bincika a gani me yake faruwa, akwai wani ciwo ne. Kar ku yanke ma mutum hukunci saboda kawai baya al'ada ku ce ciki ne da shi. Saboda haka a dinga yin bincike. Dan za mu yi magana kan abubuwan da ya kamata a yi. Mun riga mun faɗi ga matsalolin da za su iya sa a ƙi yin al'ada ko kuma al'ada ya zo ya ɗauke. To yanzu ga solution, me ya kamata a yi idan aka samu irin wannan matsala? Abu na farko shine a dinga cin abinci mai kyau mai gina jiki. Abu na biyu, a dinga samun isasshen bacci, ana yin bacci yanda ya dace. Abu na uku, a rage damuwa. Na gaya muku damuwa ko kuma in ce stress yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya sa al'adar mace ta ƙi zuwa. So a rage yawan damuwa. Abu na gaba, ku guji shan magani ba tare da shawarar ma'aikatan lafiya ba. Haka kawai da kanku ku je ku samu magani ku yi ta sha, a'a, ba haka ake ba. Sa'annan idan ma da shawarar ma'aikatan lafiya aka baku magani, sai ku yi ƙoƙari idan ku ga wani abu da ba ku gane kan shi ba, ku koma ku gaya musu saboda a san abin da ya kamata a yi. Abu na gaba ko kuma in ce na ƙarshe, idan kuka samu irin wannan matsalar na rashin al'ada ko kuma kuka samu ‘ya'yanku ko ƙannen ko ku kanku kun kai shekara 15 zuwa 16 ba ku fara al'ada ba, ko kuma ku samu al'adan ku ya fara zuwa kawai sai ya ɗauke, ya wata 3, wata 4 ko 5 ma bai zo ba, sai ku yi ƙoƙari ku je asibiti. In kuka je ku faɗi abin da yake faruwa, a yi gwaje-gwajen da duk za a yi a gano meye asalin abin da ya sa hakan ya faru, saboda kun ga ai na gaya muku akwai abubuwa da yawa da za su sa hakan ya faru. Aka gano sai a magance abin da wuri. Daga ƙarshe abin da ya kamata mu sani shine rashin yin al'ada ba abin kunya ba ne. Ciwo ne da zai iya faruwa da kowa, and idan aka yi abin da ya kamata a ce an yi lokacin da ya dace, za a zo a samu sauƙi, abu ne da za a iya kawar da shi, shikenan ya zo ya wuce. Matsalar shine ki san baki yin al'ada kuma ki kama baki ki shiru, ko kuma ku san wasu na tare da ku ba su yin al'ada kuma ku kama baki ku shiru ku ƙyale su da wannan matsalar. So idan kun amfana da wannan bidiyon, ku yi liking, ku yi subscribing ma channel ɗina, sa'annan kuma ku yi sharing ma sauran mata su ma su gani su ji su amfana. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na na gaba.